To ‘yan uwa musulmi, babu wani yini, babu wasu yinnai wanda aiki nagari yake mafifici ɗan adam ya aikata shi kamar waɗannan kwanakin 10 na farkon watan Zulhijja. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ma yana faɗin haka. Hadisi Abdullahi bin Abbas, hadisi ne wanda yake a littafin Sahihul Bukhari a Sahih Kutubil Musannafa, hadisi na 969. Abu Dawud ya zo da shi a Sunan, hadisi na 2438. Ibn Majah ya zo da shi a littafin Sunan, hadisi na 1727. Imam Ahmad ya zo da shi a littafin Al-Musnad, hadisi na 1968. Sannan kwatankwacin shi ma Imam Tirmidhi ya zo da shi a littafin Al-Jami, hadisi na 757. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min ayyamin al'amalu salihu fihi ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Yace babu wani yini wanda kyawawan ayyuka suka fi soyuwa a gurin Allah bisa ga waɗannan kwanakin 10. Babu ran da za ka komawa zuwa ga Allah ka zama salihi, kai ta aiki nagari, kai ta sallah, ka takaitar da miyagun ayyukanka, kai ta sadaka, babu ran da yake amfanar ka kamar waɗannan kwanakin 10 na farkon watan Zulhijja. Amma mu ya adam yawan jahilci ne yake damun mu. Ba mamaki ma ana layya yau, gobe mutuwa za ta ɗauke ka. Ba mamaki ma ran layyan mutuwa za ta ɗauke ka.